To, duniya mai abin mamaki, abin al'ajabi baya taɓa ƙarewa. Wannan da kuke gani wani matashi ne a wani gari wanda ya rasa abin da zai yi sai dai ya riƙa hayewa wata mahaukaciya. Ya haye ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba. Ranar dai Allah ya tona asirin shi, wanda suke cikin kango yana kan aikata abin da yake aikatawa, sai ga wani ɗan kwamitin ya zo wucewa ya ɗan shi. A tunanin shi bari ya je ya ga wasu masoya ne suke making out. Tsammanin shi zuwan shi kawai sai ya tarar da ai mahaukaciyar garin ne, shi kuma wannan saurayin garin yake ta zaƙewa. To, ka ce lallai to tunda har yana jin daɗin mahaukaciya kuma yana iya zuwa ya zaƙe mata, to lallai sai dai ya aure ta.
Shi kuma ya gani ya kasa daurewa don abin bai kamata ba kuma bai yi tsari ba. Hakan ya sa ya kurma ihu, sauran matasan duk aka taso aka zo aka cafke wannan matashi.
Ko ya aure ta ko kuma a miƙa shi ga 'yan sanda don a tura shi kotu a mai hukunci daidai da abin da ya aikata.
Ana dukan shi da kashe shi ne ma, amma elders ɗin manyan dattijan wurin suka hana, suka ce a miƙa shi ga 'yan sanda ko kuma a zaɓa mai sharuɗa guda biyu.
Dattijan sun tambaye shi sau nawa yayi, ya amsa da bakin shi cewa ya yi ya fi sau huɗu. Amma shi ba yana yi don wani asiri ba ne ko kuma shi yana sha'awan yin haka ne.
Ko a miƙa shi ga 'yan sanda a ja mai hukunci da doka ta tanadar, ko kuma ya zaɓa tunda har ya iya saduwa da ita to zai aure ta.
To, tarƙashi. Komai abin sha'awa a jikin mahaukata ma kuma oho. Dai irin wannan abin yana ban mamaki. Ka ga wai mahaukaciya ko kuma 'yar ƙaramar yarinyar da bata kai ba, bata ƙosa ba, bata ma fara ma hanyar balaga ba. To, ƙarshen dai zamani ya zo. Kar ku manta ku danna subscribe tare da danna alamar ƙararrawa na notification don samun labarurrukan da ke tafiya a duniya gabaki ɗaya da zarar mun ɗaura. Rayuwar Zamani TV taku ce, muna nan tare da ku.